ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah subhanahu wataala ya sa mun zo kan zamanmu na biyar, wanda mun tsaya akan baiti na 17 a cikin sharhi da ta'aliki da muke wa alfiya ta hadisi ta al-Imam al-Hafiz al-Iraqi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda a baiti na 16 da 17 ya yi bayani akan hanya ta farko, silsila ta farko, wacce ita ce asahu da ake cewa asahu sanadan, ko kuma silsilar da ake cewa tana cikin asahul asanid, shine Malik an Nafi an Ibn Umar. Yace to musamman kuma Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar, musamman kuma Ahmad an Shafi'i an Malik an Ibn Umar. Mun faɗi cewa a wuri ɗaya ne Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisin, ya fitar da hadisi da wannan silsilar hadisi na 5862 a cikin Al-Musnad, a 5862, kuma hadisin Bukhari da Muslim sun rawaice shi. To sai yake cewa yanzu wa jazama Ibn Hanbal biz-Zuhri an Salimin ay an abihi al-Barri. Wa jazama Ibn Hanbal biz-Zuhri, hanya ta biyu kuma ita ce hanyar da Imam Ahmad ibn Hanbal ya yanke hukunci akan ta cewa da shi da Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali, wanda ya rasu shekara ta 238 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, Imam Ahmad kuma ya rasu 241. To su suka zaɓi cewa idan Imam Zuhri Muhammad ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Al-Harith ibn Abdullah ibn Zuhrat ibn Kilab az-Zuhri Abubakar al-Qurashi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 124, wanda ya tattara sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shi idan ya rawaito an Salim, daga Salim Maula Abdullah Ibn Umar ibn Salim ibn Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma wa rahimallahu an Salim, wanda shine dan da Abdullahi dan Umar ya fi so a cikin 'ya'yansa, wanda ya fi kama da Abdullahi dan Umar, mai ilimi mai addini, ya rasu shekara ta 90 bayan hijira. Kuma har ma ana zargin Abdullahi dan Umar a bisa ya fi fifita shi Salim din, shine har yake cewa ya lumuna ni fi Salimin wa alumuhum wa jildatu bainal aini wal anfi Salim. Yace suna zargina akan Salim, ni ma kuma ina zargin su, tare da cewa kowa ya kalli fatar da take tsakanin ido da hanci ai za ka gabata da komai. To shi ma Salim kamar haka yake. To an Salimin ai an abihil barri, to musamman shi Salim din ya rawaito daga babansa albarri, wanda yake mai ma'abocin aiki na gari. Kenan sai ya zama isnadin az-Zuhri an Salim an Abdullahi Ibn Umar. Wannan ita ce hanya ta biyu, wacce ita ce zaɓin Ahmad da Ishaq ibn Rahuya Alhamdali, Allah ya ji kansu da rahama. Waƙila Zainul Abidin an abih an jaddihi wa ibn Shihabin anhu bih. To sai hanya ta uku, ƙila an ce, wanda shine ra'ayin Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani wanda ya rasu shekara ta 211, wanda yake da Al-Musannaf, Allah ya ji kansa da rahama, As-San'ani sahibul Musannaf, kamar yadda Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin Al-Kifaya, kuma shine ra'ayin Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba, Allah ya ji kansa da rahama, Abdullahi ibn Muhammad, ka akasa sunan manzo Allah suna haka sunansa yake, Abdullahi ibn Muhammad Abubakar ibn Abi Shayba, wanda ya rasu shekara ta 235. Kuma shine ra'ayin Nasa'i in ya inganta kamar yadda ake dangantawa zuwa gare shi, shine ra'ayin Imam Nasa'i in sahha kama yudafu ilaihi alaihi rahmatullah. To wayannan malaman sun tafi akan cewa isnadi wanda yake asahhu shine wanda aka rawaito daga Imam Zuhri, shi kuma ya rawaito daga Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, shi kuma ya rawaito daga babansa Al-Husayn As-Sibt, shi kuma ya rawaito daga kakan daga mahaifinsa Ali ibn Abi Talib. Wannan ya fi kamata a ce masa mafi ingancin isnadi na Ahlul Bait.
Shi Az-Zuhri mun faɗi kowa ya shi. Zainul Abidin shine Ali ibn al-Husayn, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin al'umma, tabi'i mai nagarta, mai tsarkin asali, mai hadda, mai ibada, mai kamewa, wanda yake abin ƙauna a wajen kowa, wanda shine a wannan mawaƙi yake ce masa Hutai'a, ya ce hadha alladhi, abin nan kai ba wannan yake da suna, yake cewa hadha alladhi nas eh na'am, ban ji ba.
وليس قولك يا
A ba Hutai'a ba, wannan nake so in ce maka sunan ne ya ɗauke mu. Yake cewa hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atahu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu hadha ibn Fatimata in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Lokacin da wani daga cikin khulafa ko sarakunan Bani Umayya, azunnuhu ko Sulaiman ko kuma Yazid, ya ga Zainul Abidin ya fito, ga jama'a suna biye da shi masu tarin yawa, sai ce wannan kuma waye? Wai dan ya nuna kamar ma bai ma gane shi ba. To shine shi wannan mawaƙi ya yi masa wannan waƙar, ya ce hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wa ta'atahu. Wannan shine wanda Makka kwarin Makka gaba ɗaya in ya taka kafa sun san wa ya taka. Wal baitu ya'rifu, ka tambayi Ka'aba ma ta san shi. Wal hillu wal haram, sannan duk inda ka san harami ne in ka je wurin sun san shi, inda ma kuma yake ba harami ba ne ma an san shi. To Ali Zainul Abidin kenan, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu shekara ta 93. Sai Al-Husayn, shi kan wannan ai magana a kansa ma ta huce a yi ta saboda matsayinsa da darajarsa, ɗaya daga cikin shugabannin samarin gidan aljanna, jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ɗan gidan 'yar manzon Allah sama tsokarsa Fatimatu Zahra, ɗan gidan Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ɗan gidan Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma wanda aka kashe shi yayi shahada a shekara ta 62 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Ali, daga Ali ibn Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi al-Muttalibi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin al-khulafa'ul arba'a, al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masana a cikin sahabbai masu ilimi, kuma ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu albishir da aljanna. To wannan isnadi isnadi ne ba ƙaramin isnadi ba, shine waqila Zainul Abidin an abi an jaddihi wa ibn Shihab anhu bi. Zainul Abidin an abi, kaga an abi larura ta waƙa, duk da cewa kuma ya halatta za a iya yin haka, kamar yadda Ru'batu ibn al-Ajjaj yake cewa bi abi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Bi abi iqtada adiyun fil karam, ai Adiyu yayi koyi da babansa ne. Wa man yushabih abahu, bai ce abahu ba, wa man yushabih abahu fama zalam, wanda kuma wannan mun san maganar Ibn Malik a cikin Alfiya dama a babun al-asma'ul khamsa, cewa daga cikin li'irabin su ana iya shafe wannan a kalmar abu da abi. An jaddihi shine kakan Zainul Abidina, shine Sayyidina Aliyu. To waye zai rawaito daga Zainul Abidina? Ibn Shihabin anhu, ai an Zainul Abidina bihi da isnadin bisanadil madhkur. To wannan ita ce hanya ta nawa? Ta uku. To sai hanya ta huɗu, sai ke cewa aw ibn Sirin an Salmani anhu aw al-A'mash an Zishani. Hanya ta huɗu shine a Muhammad ibn Sirin ya rawaito daga Abidata Salmani, shi kuma Abidata Salmani ya rawaito daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shine ce aw ibn Sirina, ko kuma ruwayar Muhammad ibn Sirin Abubakar al-Ansari al-Basri al-mashhur, Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda ya shahara da fassarar mafarki, wanda yake da jara'a a fassarar mafarki, amma a wajen fatawa ta fiƙihu yake da wara'u da wajen alƙawari. Zai wahala in ka zo ka tambaye shi sai ce la ajidu illa ra'ayan attahimuhu, gaskiya ni wannan ban samu ilimi akan matsalan nan ba sai ra'ayin da ni ma ina tuhumar sa, ban amince in yi aiki da ra'ayin ba balle kuma kai in baka. Amma ma ajra'ahu ala ta'birir ru'a, wannan kamar da wani malami Muwarriq Ibnu Mushamrij ya faɗa, wanda shi Muwarriq ibn Musharrij in ya rasu shekara ta 108, shi ya faɗa yake ziga Ibnu Sirin, Allah ya ji kansa da rahama. Ibnu Sirin ya rasu shekara ta 110, tabi'i ne. To ya rawaito an Salmani, shine Abu Amr Abidata ibn Amr ibn Najiyata ibn Murad as-Salmani, wanda aka fi sani da Abidatu Salmani, tabi'i ne, saura kirsi ya zama sahabi. Ya musulunta a shekarar Fathu Makka, amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Abidata ibn Amr, Abu Amr as-Salmani, Allah ya ji kansa da rahama, faƙihi ne na gaske na anuna wa sarki, domin ana ganin cewa iliminsa na fiƙihu ma ya yi daidai da ilimin wannan babban malamin da ake kiransa Shuraihu ibn al-Haris al-Qadi al-Kindi. Shuraihu ibn al-Haris ibn Qais al-Kindi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma alƙalai kuma tabi'ai, wanda ya rasu shekara ta 78 bayan hijira, shi Shuraih al-Qadi ɗin. An ce ma saboda falalar shi Abidatu Salmani, da yawa lokacin Shuraihu idan mas'alar alƙalanci ta rikice mai, wanda yana yi wa hatta sahabbai alƙalanci, shi Shuraihu yakan rubuta wasiƙa ya aike wa da shi a Abidatu Salmani ɗin akan ya bashi fatawa ya zai yi da wannan mas'alar. To thiƙa ne, kamar yadda Ibn Ma'in yake cewa la yus'alu an mithlihi, shi Abidatu Salmani ɗin. To Ibn Sirin ya rawaito daga Abidatu Salmani, shi kuma Abidatu Salmani ya rawaito daga Sayyidina Aliyu anhu, ai an Sayyidina Aliyu radiyallahu aw fa Ibn Sirin an Salmani. To wannan ita ce hanya ta uku. Wannan ita ce hanyar da Abu Ali Al-Fallas, Allah ya ji kansa da rahama, ya tafi zuwa gare ta, kuma ita ce hanyar da Ayyub as-Sakhtiyani da Ali ibn al-Madini suka zaɓa. Ko kuma bana ce Ayyub ba, tunda Ayyub ai malamin Ibn Sirin ne. Haka ne, afwan, Ayyub almajirin Ibn Sirin ne ƙwarai, har da Ayyub as-Sakhtiyani. Kuma wasu suna ganin cewa a'a, shi Ayyub din ne ya rawaito daga Ibn Sirin, shi kuma Ibn Sirin ya rawaito daga Abidatus Salmani, shi kuma Abidatus Salmani ya rawaito daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shine ma'ana aw Ibn Sirin an Salmani anhu. Kaga an gama da wannan ko? To sai na biyar, awil a'mashu an dishani an Nakha'i an Ibn Qais Alqama an Ibn Mas'ud. Wannan ita ce hanya ta biyar. Awil a'mash, ko kuma a'mash shine Sulaiman ibn Mihran al-Kufi al-Kahili, al-Imam al-Hafiz thiqa, babban malami wanda ya rasu shekara ta 148 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana ce masa al-A'mash saboda baya gani in yamma ta yi, daga yamma zuwa dare baya gani, amma yana gani da rana, mai dindimi kenan, wanda Shu'uba yake ce masa al-Mushaf saboda haddasa. Kana yudallisu rahimahullah wa ikhtalata fi akhir umrihi, amma dai riwayarsa ta cikin sahihain ya sun rawait sun tace asanidinsa da suka fi kyau ta hanyar Isra'il ibn Ishaq ibn Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, da kuma Yunus ɗin ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, da balle ma kuma ruwayar Shu'ba anhu, domin Shu'ba yana lura da shi in zai yi tadlisi, in ya ce da Allah wannan hadisin kaji ne ko an jiye maka, to da yake mai gaskiya ne, in ya ji sai ya ce ya ji, in bai ji ba sai ya ce to gaskiya ga yadda aka. Shi yasa Shu'ba ya ce kafaitukum an tadlisi thalatha, a ciki ya ce Abu Ishaq as-Sabi'i da Qatada ibn Di'amata as-Sadusi da kuma al-A'mash. To aw al-A'mash, aw ahaba ka afwan, kuma ina magana A'mash sai na tafi Abu Ishaq as-Sabi'i, abokinsa kenan. A'mash Shine Shu'ba yake gaya masa wannan. Awul A'mash an Dhishani, ko kuma A'mash ya rawaito an Dhishani game da mutumin nan wanda yake da babban lamari, sha'aninsa ya girmama, shine Abu Imran Ibrahim ibn Yazid ibn Qais an-Nakhai. Shi yasa sai ya ce an Dhishani an-Nakhai. Waye an-Nakhai din? Shine Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid ibn Qais an-Nakhai, wanda ya rasu shekara ta 96, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma manya-manyan tabi'ai. Ana danganta shi ne zuwa ga Annakha, wata ƙabila ce a Mazhij cikin ƙabilun da suke Yaman. To Annakha'i an ibn Qais, shi kuma Nakha'i ya rawaito daga Alqamatu ibn Qais An-Nakha'i. Alqamatu ibn Qais An-Nakha'i, shi ma kuma Alqamatu ibn Qais An-Nakha'i ɗin tabi'i ne, amma duk da haka yana koyar da ɗan uwansa Ibrahim an-Nakhai. An gane? An-Nakhai an ibn Qais Alqama an ibn Mas'ud, shi kuma Alqamatu ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Shi Alqamatu ibn Qais ya rasu shekara ta 61 ko ta 62, ta 61 ko ta 62. An ibn Mas'ud, shi kuma ya rawaito daga Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud al-Hudhali. Wannan shine ra'ayin Yahya ibn Ma'in, Allah ya ji kansa da rahama. Yahya ibn Ma'in, Allah ya ji kansa da rahama, wanda haka malamai suka ce, kuma wasu cikin malaman sun faɗa cewa al-Amash an an-Nakhai an Alqamah ibn Qais an-Nakhai an ibn Mas'ud al-Hudhali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Walum man ammama, sannan duk wanda ya ce maka isnadi wani a cikin hanyoyin nan guda biyar shine yafi kowane isnadi, to ka zarge shi, domin wannan magana da ya faɗa ba haka take ba. Kwatankwacinta kamar kwatankwacin a ce asahul ahadisi fi babi kaza huwa kaza, ko fi mas'alati kaza huwa kaza, ko asahul kutubi huwa kaza, in banda Bukhari da Muslim da talaqatal ummatu bil qabul da sauransu. To wannan hanya ɗaya kenan. Amma akwai Ibn Hajar, Allah ji kansa da rama, a cikin Annukat ya kawo hanyoyi guda 25, ya lissafo su. Wani an wani an wani wani da wani sun zaɓe ta, wani an wani an wani wani da wani sun zaɓe ta, wani da an wani an wani wani da wani sun zaɓe ta. To in kana so kuma wannan matsalar ka faɗaɗa bincike a cikinta, to ka je Alkifaya fi ilmin riwaya na Khatib al-Baghdadi, da Ulumul Hadis na Ibn Salah, da Al-Iqtirah na Ibn Daqiq, Allah ya ji kansa da rahama, da Ikhtisar Ulumul Hadis na Ibn Kathir, da sharhin Tafsira wa Tazkira din na shi Iraqi, da Annukat al Ibn Salah na Ibn Hajar, sai Tadribur Rawi na al-Imam al-Hafiz as-Suyuti, sai Tawdihul Afkar na Imam As-San'ani. To wannan shine ƙarshen baituka na, wato ƙarshen baitukan da Imamu al-Iraqi, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo domin bayani akan aqsamul hadith. Yanzu kuma ya rage, insha Allah za mu fada baiti na 21, wanda shi kuma zai fara ne daga batun asahhu, na afuwan, na 22, asahhu kutubil hadith.